Saboda kin ga business plan da ake cewa, kin ga ya faɗa cikin ilimi. Da suna ka fara tunanin cewa za ka fara wani abu, to lallai ilimi ya zo. Bincike ne da research, kuma mathematically ka fara sanar da kanka cewa akwai ƙalubale. Mutanen mu ba sa son ƙalubale.
Ko kuma a ga kawai an fara sana'a yanzu, to yanzu za a samu kuɗi.
Kamar kuma kun kumfa omo.
Gaskiya ne.
Bari in baki wani misali, wannan abin da kika faɗa. Wannan tunanin da mutane suke shigowa kasuwanci da shi, shi yake bayuwa da sun samu challenge sai su zamanto destroy. Dole ba za ka yi bacci ba dan kana da jari, kana da shago, kuma you need to expand. Abu ne da yanzu duniya ta zama A ba zai yiwu ba.
Wato za ka yi bacci da ido ɗaya.
Ni ban taɓa bacci ma da ido biyu ba. Kullum ina yi ina hango gaba. Ko zan rufe ido ɗaya nake rufe a buɗe ɗaya.
A yanzu haka.
Government cannot provide. Dole mutane su koma ga sana'a. Je ki farm center ki gani. Iya ɗimbin mutanen da suke cin abinci a wajen. Aikin gwamnati ne?
A'a.
Amma kwakwalwarsu ce. Wani a rana sai ya 50,000. A yanzu haka bari in miki albishara da wani abu. Akwai Kano Fashion City da ake yi a nan Kano a Kwanar Dawaki.
A yanzu haka.
Ƙarƙashin shagorancin MD na Summit Bank, Alhaji Suraj. A yanzu haka akwai shaguna guda 1,000 da wani abu.